Me ha'ika yanzu? A ya ba ku sani ba, so nawa aka karanta? A wanda ya kawo fasara son bashi gashi a kasa, ba zan ga lafazin a kasa. To, hijaman an ce wai mai hijam mutum da yake kahu ba sa mai mara kahu ba ne. In kana kahu, in garinku gidanku ana yin kahu, to kai da gidanku ba kahu, kar ka aure gida mai kahu, ba sa ka ba ne. Na mai saka ku fada eh? A sake dubawa dai, wace ce ta yi mangana don biya ta? A'a, na ji malama ta fara. Malama daga ina ka gani? Aka ce mai cewa mai ya mai saka fada dai eh? To, ga shi a kasa yana tare da ku a ce to ike cewa mai hijama shine gidanku ana kahu, wanzami ne ma ake ce. Ma'ana mai gidan wanzami da wanda ba sa wanzami ba za a hada wuri ba, saboda wanzami ana gan illa ne a tattare da shi. Haka ne wanda suke saka kaya shine ha'ikan. To amma ne saboda na jisai ba jisai ba ne, ba mangara manzo Allah ba ne, bai tabbata ba. Wanzami mai hankali ana aure shi, mai ɗinka kaya ai su ne mutane ma wanda za a zama su suke saka kayan da za a saka. Me illansa? Tunanin wasu 'yan kawai ne larabawa ba sa son su, saboda haka wannan ba jisi ba ne, ba mangana manzo Allah ba ne. Sana'a mutane baya hana sai aure su. Na fatan gane, a ce ba haushe baya aura mai wanzami, ba aura abin nan mai saka ba sa aura wa mahauta. To ka yi mahautan ma ina za a ci abinci? Duk mangana ce ba aure mahauta, duk waɗannan wallahi jahiliya ne. Eh, duk arabu da su in kawai ne. Oho, kaddara ma ba jisi ba ne. Saboda haka wajen da ake koro wannan hadisi kar ku yarda, hai a yi shiru, kar ku yarda da waɗannan hadisan. Hadisin da ya ce kara aure kamfinta, saboda kamfinta shi ya sage icen da Annabi Zakariya ɓoye a ciki. A ce kuma kara aure a ba mai wanzami, kara aure dan mai hauta. Duk waɗannan hadisai ne ba su da asali, ba mangar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake so mutum kowane irin aiki din ba sata ba kazanta aiki ba, aiki ne na halal, musulmi a kawo shi. Na fata kun gane karatun. To rawahu Hakim, wannan hadisin Hakim ne ruwaito shi. To ku doko alkami wa fi isnadihi, a cikin isnadinsa man lam yasma, akwai mutum da ba ambace sunansa ba, san kowaye ba. Shi sa wastankara Abu Hatim, Ibn Hatim ya ce wannan hadisi munkari ne, ba magana manzo Allah ba ne. Ku rubuta wani. Saboda haka waɗannan hadisan kabila wani yare ba zai aure ba lare ba mangana ce. Manzo Allah ya rushe wannan abu, cewa wannan bararabe daidai da bararabe za a aura, wannan munkari ne. Abdurrahman bin Auf sun hadu da shugaban talikai a kakakanninsu ko na uku ko na huɗu. Abdurrahman bin Auf asalin bakureshi ne kuma dangi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanwansa shi manzan Allah ya doki kanwansa ya aura ma Bilal. Bilal ina daga cikin mutanen da Larabawa suke zuwa Habasha ta sata bakake a kai da su a sayar, bawa suke kiransa. Amma manzan Allah yana so ya rushe wannan tunanin larabawan, shana ji da kai ana gaisu balarabe. Duk wanda kake ga yana jin kai da kabilansa ko yana jin kai da yarensa, to jahili ne, mawakacin wawa ne. Su ne cikakken jahilai masu rashin hankali. Ba wanda manzan ya rushe kamar wannan. Manzan ya rushe kabilanci da yare. Da larabawa Suna gan sun fi kowa. Shi manzan ya doki asalin dangi, shi ya aura ma Bilal. Shi ya doki yar goggonsa, manzan Allah, yar goggonsa, wanda goggo manzan Allah ne yarsa. Shi manzan Allah ya ɗauka ya aura ma Zaidu. Zaidu kuma lokaci an kama shi an ce bawa ne. Duk waɗannan kazantan kabilancin shi manzan Allah ya rushe shi kafin bar duniya. Ba wanda ya fi wani shi mai tsoron Allah. To amma nan abubuwa mu ya tashi man shi a ce wai ba Kano bai zai aure dan Katsina ba. Akwai wannan iskancin. Wani abu ya musamman abubuwan ya yi da wai duk kaga yare ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma yanzu daga Nijar ma nan an zo baka ci sa ba ce akwai yaran matan da mutum zai fito daga Nijar, ina da arziki na komai, in za a wura ce ya ba za a tafi da ta Nijar ba, shi ka ce za a je a jefe ta a cikin rijiya ne. Aure soyayya ta da imani, kuma ba wanda ya fi dan wansa. Kabilanci fa manzana ce da uha fa innaha muntina. Abin da manzana ya je rushewa kenan. In ka ga mutum da ya cika mai kabilanci, to ka tani shi mawukaci wawa ne, ba mai hankali ba ne. Goggo manzana ya aura ma Zaidu wanda ake cewa bawa ne yan tashi, wanda ba kuma shi na ganin bawa kamar ba mutum ba ne. Aka shugaban talikai ya zo ya rushe waɗannan kabilanci. Da wani daga sahabin sun yi fada da Bilal daga cikin sahabai, wa zai ambace mu wannan sahabin da wani suka yi ligima da Bilal, shi ya ce da Bilal, kai bakan mace ne ta haife ka. Shi manzan Allah ya masa martani, masoyi manzan Allah ne daga cikin sahabai. Shi manzan Allah ya kira shi, ya ce ina ganin ashe mutum ne kai, ashe tunanin jahiliya kake da shi. Waye wannan sunan sahabin? Allah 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 ya kiyaye. Sahabin da ya ji manzan Allah ya ce innaka fi muru jahiliya, innaka fika menene fika, innaka muru fika jahiliya, kai mutum ne akwai halaye na jahiliya na tattare da kai. A Allah ya sauƙi. Kafin mu tashi da ku ji tsoron Allah. Abu Darda ne ko waye ne, ku duba. Mutum ne ya yi ligima da Bilal, shi ya ce kai bakan mace ne ta haife ka. Shi Bilal ya je ya gaya manzan Allah. Manzan Allah yana son wannan sahabi, ga sunansa aje. Oho, ku ta nema dai Abu Zari ko Abu Darda ne cikinsu dai, a ran ya magana ɗaya. She manzan Allah ya ce ashe kai ana ganin ka ashe akwai tabi'an jahiliya. Manzan Allah bai taba gaya masa wannan maganar ba. Ka gaya dan wanka wannan kalma. Wannan sahabi ya ce daga wannan lokacin ko liga na dinka shi na dinga ma bawa na, ko abinci da na ci zan ci in ci bawa na shi ci tare. Allah baya son kabilanci. Allah baya son wani a ce mu ne kaza, yaren mu mu ne kaza. Duk jahilai ne, wawaye ne, mutane ne, mahaukata ne. Mutum kirki shine doki mizaninsa shine addini, mizaninsa shine halaye, ba gensiya ba, kabila ba. Kabilan kai je nan. Haka ne a cikin kwana ko ne na san asalinsu ko Larabawa ne, dan in dai ko Chad ne, yarinya tana da addininta, tana da mutuncinta, ta zo ta samu wani mutu a nan, su kuma suna dawa su Larabawa ne. Ce she dangin da suka kawo su a nan, uban baya garin. A shebar wasiya cewa bai yadda ba wani Bahaushe aure wannan, su Larabawa ne. Dama ba na son shiga abu, amma da na ji wannan yare na ce to yanzu za a daura auren. A neman Bahaushe ma wanda bai iya ƙirga ba a cikin kawai kawo shi shan kulla auren. Ita kuma fara ce doguwa kyakkyawa, ita kuma aure take so, bazawara ta daidai tana zaune a gida. Na ce to in dai uban baya so, to yanzu za a aura ma Bahaushe kuwa. A nemo kawai Bahaushe da a tsaye ƙirga ma bai iya ba, a hada su ga abin da zai faru. Yanzu za a daura auren.
Oh, haka muka yi, muka samu Bahaushe, tsantsan Bahaushe, muka hada aure. Ta a hukansa ya zo ya shiru. Ka ce ba ka son Bahaushe, an hada auren, kai Bararabe da an hada auren shi me adi iskanci ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam da akwai kafin ajini su Kurishawan za su tafi Arafa, shi suke sai Arafa, shi saya Muzdalifa, shi su tura sauran aje can, su ba Kurishawa ba ne. Shi manzala sallallahu alaihi wasallam biyo bi su biya yi nasu da aka tafiya don rushe wannan tabi'a. Wannan tabi'a, mummunan tabi'a shine mutanen almajiranmu za su zo su gai mun musulunta da mace daga kudu, ga mutum ya kudu ta zo ta shiga musulunci, tana nan sha ga wani almajiri karon kalla na son taimaka ne a jini ya aure ta, she barta da kishiyoyinta, a ce yar iska tuɓaɓɓa kawai, a ta zaginta. Ai wanda ya tuba ai shi ne mutum. Yanzu ya za a yi? So nawa na ka saka mana almajirai wanda suka musulunta daga kudu su zo nan, kishiyarta ta zage ce arniya ce, musulma ce fa, ga nan kama gawai, amma ce wai tubabbiya ce. Ta samu dama ke tana zaginta, tubabbiya ce, bayarabiya ce, nyamura ce, waye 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 ne. Aba jama'a, an ta sama ka direta tun da ta ce ta yi tuba, me kuma? To kai daga nan ai jama'a kun gan shi shara ya hana saka ji sun bashi da asali. Imani shine asalin mizani. Imani shine asalin mizani. Shi sa Larabawa har yanzu suna makara wasu wuraren sun ki ɗauka wannan karatun, shi sa ba za su ciyar su ta gan cewa karuwansu ya tashi hankali ya same su a yanzu. Yaran mata ga su a zube, in ka je sojiya ga yaran mata a zube, sun da ba su yadda ba yaran matan su aure baku. Yaran sun gama secondary, sun gama ku bashi da abun shi sa gan su an sa su wannan kancin, an sa su wannan, an sa sojo, su aure suke so, an hana su aure wani bako. Sannan mun je lokacin haji, ni nake targema malamin ina fassara abubuwan na bin shi. Shirin nan mun tafi harami, mun je muna fassara mala zai yadda za su aikin haji. Na ga mala ya shiru, a malam lafiya yau? Ya canje in yi wa'azin. Ina zaune awa yana zuba masa. Ya ce malam lafiya? Ce in yi karatu. Muna tohowa gida ina kuka. Ya ce malam da Allah ka gaya mu. Ya ce wallahi malam zan gaya mu. Ya ce kabilan mu ana kira Zahara ne, wannan kabilan kuma kaza. Ya ce almajira ce ne nake koya mata. Ya ce yarinya ga hankali, ga jini, ga ladabi. Ni ban aure wannan yarinya ma shi na kashe kaina. Amma wai kabilan ba ɗaya ba zan aure ta ba. Shi fashe da kuka, wai ba kabilan mu ɗaya ba ne. Ya ce to wani rayuwa ne malam? To akwai su har yanzu irin wannan iskancin, wai ba yaren ku ɗaya ba ne. Malam yana ta ba na son malam zai samu soki, shi na lalashe shi. To abin da manzan da zai rushewa kenan, babin da ya damu manzan Allah. Shi sa da aka yi wata mace ta zo, bazawara ce, shi ta zo ta gaya manzan Allah ce ga Mu'awiya ina sai aure ta, ga wane wane ina sai aure ta. Yace ka aure Usama. To lokacin Usama ana ganin haka ne, Usama fa babansa ai bawa ne, mahaifiyarta kuma Umu Aiman baka ce. Ya ce shi na ki duk kaunan da ke ma manzana shi na tsinne shi. Manzana ya kalli ya ce ka aure, ki aure shi. Ya ce shi wani abu ya shiga zuciya na shi na ƙauna. Ya ce wallahi da na aure Usama, ya ce Madina na mata hasara suke mu, na samu matsayin da ba taɓa samu irinsa ba. Amma da ki na yi. Ya ce aure Usama ya gyawo mun matsayin da ban taɓa samu irinsa ba. Saboda haka farko aure a kalli mi a jini mutum, mi matsayinsa, shi ne asali. Amma wai yanzu a ce ai yar Nijar ne, yar Maiduguri ne, o an ce Barbare ne, an ce ai dan dan mutum a nan ne, yaren su ma ba san shi ba, sintansa aka yi.
To sannu ba Kureshi ga manzala da ya aura ma mutane Kureshawa, ya doko Bilal ya aura ma Bilal ba Kureshiya dan Abdurrahman bin Aufi, dan aljanna Abdurrahman bin Aufi, ga asali, ga jini, ga dukiya. Ke kuma baka da kana nan wani me za ta gama ko wani katu ya ce wai har yanzu akwai wasu yan uwanmu a nan arewa nan da zuwa Nijar da wannan suna da wasu kabilan da ba san su ba, an jefa masu sharri, an ce bayi ne, ba ku yi yaki ba, sace su aka yi, a ji a sassata mutane zo aje su, sun haihu a ce asalin su ba za a aure su ba saboda gidansu bayi ne, kuma ba san ba jini ba ne, sace iyayensu aka yi aka sayar da su, an tsane su cewa bayi ne. Wannan na gaya yan wa nan arewa da Nijar da sun sa wallahi duk wanda ya ce wani bawa ko wani baiwa ba yaki musunci aka yi ba, za ka yi bayana lahira. Duk wanda ya bata suna yar wasa ko dan wansa cewa bawa ne, an da sa gemun ka yana gyan kasa, ka haddace Qur'an da Taura da Injila, za ka yi bayana lahira. Duk karen banza ne, jahilci ne. Ku aura mumina kowace ce, saboda jahilci rashin hankali, ka ga mace da hankalinta an zuba da ita, an ce yayanta bayi ne, ba ku sai kawai na aka yi yaki musulunci ba, kawai an sace iyayensa an zo an zuba da su a kasa, a ce kuyanga kuyanga, iyayenka ina suka yi yaki haka, ce wani kuyanga daga wani gari. Duk karyan banza an bari mata ana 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 an cuce mutane, iyayensu an fi ƙarfin su, an sace su, an sayar da su, kuma daga baya ce su bayi ne. Wace hanya? Haka muna yara mu Wangarawa yadda ake jin kanmu, a ce gidanmu man an haifi yaro salatin da ake yi daban ne. Mu ne gidajen limam salatin an mana an haihu wani wuri iyayenmu za su yi sunan, akwai salatin da ake yi ba na sanin ba ne. Sha haife gidanmu akwai salatin da ake a ɓoye, saboda su suna da wasu ‘ya'yan uku ba ne. Eh, mun karo shi waɗannan yayyenmu suna nan ba wanda za a aure su ko ‘ya'yan uku ba ne. Da yanzu ko maukaci ne ya warke ya zo gidanmu aure da shi za an gama duk wannan rigima ce aka rauka kallawa, duk dai ina za ta fi. Ko maukaci ya warke inda zai iya face ya zo a aura masa, duk ɓangare ce aka rauka kallawa, rigima ce mara mana, kabilanci ba shi da kyau. Eh, mu da Fulani yanzu wanda Fulani asali wanda ake kira Abbas, wanda asalinsu daga Tumbuktu ne, su ne yan Yola da waɗannan da ai da Wangarawa na gani ba irinsu a duniyan nan, sun ce yayan uku ba ne. Littafi na nan a waje yayi na na gona ana ji da kai ‘ya'yan uku ba ne, kirkirkir ‘ya'yan uku ba ne, Fulani ba za a aura wannan, wani ba Wangara ba za a aura wannan, duk shirme ne. A tattara sa aje kondo ko duk ɗaya ne, duk shirme ne jama'a. Wanda ya musulunta yanzu ya muri mutum aure ka aura masa shi aura maka, wannan shi na jini. Amma nan aka ce bayarbe ne, a ya an gama, bai bayarbe ne, bayarbe me yayi ma, ina da ilimi na da bokun da bayarbe, bayarbe ga jini, amma an ce bayarbe kamar kashe shi ne, musamman ce ya murta mun tafaka alai kafirci ya yi ba za a aura masu ba. Su kuma yadda kake rena sa nan ka je can shi kuma haka suke rena ka nan. Ka tattara waɗannan kabila irin waɗannan shirme a yar saura kamar zan abin da zai rushe kenan. Annabi shi sa an ce Allah ce ma asirnaka ila rahmatan lil alamin. Ya je doko mutane da ba komai bai mada su komai. Bilal ya kalli Abdurrahman bin Aufi kanwansa ba Kureshiya safi gaba da baya, asalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Abdurrahman bin Auf, manzan Allah ya ba da bishara, ina an ba shi bishara daga aljanna daga nan, ga dukiya kanwansa aka aura ma Bilal. Ba shi kenan ba. To saboda haka a daina wannan kabilanci, saboda haka hadisi munkari ne, kawai yi amfani da wannan hadisi munkari ne, ba yarda da wannan hadisin ba. Na fata kun gane abin da nake gaya muku. Har yanzu akwai wasu mata da suke da wannan shirmin. An tashi aure, ka gan almajirin ka na sa aure ta, ai ta ba za ta ketar Kano ba, a kaza ne ba ta ketar ba, Allah sa yarinya da tana da hankali, auren za a yi a keta Maiduguri, a keta Zaria, a keta wajen da za ta yi auren. She me wannan mutum da yake da ba na son shiga harkar nan, yarinya ba zauna ta zauna ta daidai, Uban baya wannan kasa ma, wani kasa yake. Asalinsu mutanen Chad ne, a ce wai suna da wasu Larabawa ne. Shi ya tura wasika, shi kara aura ma yaran yasa su Larabawa, ka aura ma Bahaushe. Na ce to an gama, yanzu za a aura Bahaushe ma ba na cikin birni ba, ta nemi Bahaushe ne na asali na cikin kauye wanda ƙirga ɗaya biyu uku ma bai iya ba, a hada su damin zai inda yarinya tana son sa. Ka zo ka kanga ci mutunci mutane, mutane salihai, mutane bayan Allah, ka zo ka ringa zagi mutane. Ajini ba ruwansa da wannan. Saboda haka iyayenmu kawai uwa marayu ba ku ne ku da yaran mata kun ga sun gama digiri shi a ce ai ni ba za a aure yaran yarinya tana tare da ni a nan Kano. Ma da Allah ku ji tsoron Allah. A muransa da Qur'ani bugun Zaria. Aya malama, da Allah ku bari yaran mata na su ya musu samu aure dan Allah. Wata take fara ce ba sai sharrin zauraci ba ne, ba sai sharrin yarinya ba, ta balaga ta gama jami'a ta gama karatunta ga hikima, sha ce ta kai shekara 20 babu auren. Daga baya ce wai wanda yake zuwa zancen shekagan ya gudu. To ana so a ce wani ne ya jefa an mata sihiri. Ba wani sihiri, ba wani sihiri da ake yi. An hana ta ne ta auren. Ku ƙyale musulmi su yi musuluncinsu. Shugaban talikai manzan Allah bam da irinsa duniya, bam da shi a lahira. Wallahi duk rayuwa manzan Allah ya gyara mana na duniya da lahira. Ba wani kabilanci da za ta fi Larabawa yanzu a ga mata suna nan kaje Maka a cike, an rasa yadda za a yi. Wannan ba zai aure wannan, wannan ba zai aure ba. Kuma duk ne shirme ne, hauka ne, jahilci ne, wauta ne. Suna nan sun rasa yadda za su yi. Ina tashi hankali. Yarinyar salihata, kai kuma kana baka garin, kana ko ina na, amma kai ma mumini ne, musulmi ne, ko ina ka fito zaka riƙe yarinya da mutunci da ajininsa. Me ba za a yi ba? Manzo Allah shi da ya aure ba Yahudiya, makiyan Allah wanda suke kinsa, da ya je yake su, shi ya ɗauke su ya aura don in nuna al'umma cewa fa ba kabilanci shine abun ji ba. Shugaban talikai nuna bambanci ba kyau. Saboda haka kun gan wanda yake bambanci yake kukuranci, to mawukaci ne. Ina ba ta gane. To wannan hadisin da'ifi ne. Kun gane? Akwai wanda zai karanta ma hadisin an fahimce shi kuwa? A'a. Yar boko an gane karatun? Mun ce hadisin Abu Hatim babban malami ne, babban malamin hadisi ne, ya ce wannan hadisin istankarahu, ya inkarinsa. Abu Hatim babban malami ne wanda suke inganta hadisi, sun ce wannan hadisin wa marayu bai inganta ba. Har ki zo ki hana mu cewa ba za a aure yarinya ba saboda ba za ta tafi Kano, a nan za ta zauna. Ba mu yarda ba. A da don me kuka yi na da? Don me kuka yi da? Don me aka yi na da? Don me aka yi? Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Dala yara mata sun mara yawa, ba za ku aure su ba, kun bari yara suna fama da lagingimu a ci a jannu. Ba wani jinnu, suna na lafiyar su kalo. Komai tsoron Allahnka ya zama kana da aure. Allah baya son mutum da ya balaga ina da sha'awa kuma a bar shi haka. Eje na shi ringa kallon cici, ringa kallon maza, mace ce ta mafarke mafarke. Oh, a ƙyale su koya auren. Walau shahid ya ce hadisi na da shaida inda Bazar an Mu'az bin Jabar, amma shi ma musanadin munqati, ba shi ma da'ifi ne, ba shi da asali. Saka hadisin ba shi da wani asali. Wan Fatima bintu Qais radiyallahu ta'ala anhu, kuna gane karatun? Saka wannan na hadisan yar boko wannan bai inganta ba, ba za a hada wannan hadisin da wancan ba. Lala wani mai hadisi yake ce ai hadisin farko da'ifi ne, amma an hada da wannan za su samu abin nan. Iyayena wanda ba su kawo littafi ba, karatun yau hadisi ne aka kawo cewa manzana sallallahu alaihi wasallam cewa bararabe da bararabe su suka yi daidai su aure juna, wane da bawa da bawa suka yi daidai su aure juna. Ma'ana ana nuna cewa kuma manzana ina fara cewa wani kabila da yake da daraja kada aure wani kabila ba.
A sha hadisin ba mangar manzana ba ne, kirkiro ta aka yi, mangar ba shi da asali. To me sabo, me kuma aksinsa? Shaka duba rayuwar manzana, shi farko da annabi ba wani kabilan da ake kinta ake sine masa kamar Yahudawa, shi aure a cikinsu duk rushe duk wannan. Bilal dukan sake a Maka, jawo shi a ce bawa baki ne. She doki asalinsa, shi asalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da Abdurrahman.